Wani bawan Allah ka ce ba dan shi ba da ka bar garin nan, ko ba dan shi da ba ka samu ba. A shi ma ba da iko, Ubangiji shine mai iko komai. La'anna sawaba shukura wa man shakara, ya ce wanda ya gode baiwa da Allah ya masa, fa inna ma yashkuru lahu, la dan godiyan nan akan sa yake. Wa man kafara, cewa ni'imar Allah kuwa, fa inna rabbi, mutane Ubangiji na gani mawadaci ne an shukrihi, ga barin gode masa. Wanda duk bai gode Allah ba, to Allah na da masu gode masa. Karimun, Ubangiji mai girma ne bil ifdali, da ba da baye baye alama ya kafirwa ga wanda ya kafirce baiwar da Allah ya masa. Idan mutum Allah ya bashi abu yana butulcewa Allah, yana ta sako da abin, sai Allah ya karɓe wannan abin ya ba wani kuma. Kaga haka ake, ko da ga mulki, kaga haka ake tun daga zamanin sa zamanin yanzu. Idan Allah ya ba mutum mulki, ya ga Allah ya shimfiɗa masa shi, yana ta zalunci, ya ƙi yin adalci, yana bin son zuciya, to sai Allah ya ƙwace mulki ya ba wani, shi kuma yana nan a zaune bai mutu ba ma. Duk gara ma in ya mutu to bai ga abin da aka bi, to yana nan Allah zai karɓi, yana cewa shi ne kuma ya ba shi ba ne. Kaga ba abin da ya fi wannan wulakanci. Saboda butulcewa ni'imar Allah. Idan Allah ya ba mutum karatu, abin da Allah yake so ya da karatun nan ya aiki da shi. Lokacin dama karatu mai amfani, zamanin ibada, ka tuna abin da Allah yake. In za ka aikata haramun, ka tuna abin da Allah yake, ka bari. Idan za ka aikata ibada, ka tuno abin da Allah yake akan wannan ibadar, ka aikata ta daidai. Dama da haka ake gane ka, ko ba ƙauhu aka ji, akan gane mutumin da ya san addini da wanda bai sani ba. Ba sai mutum ya sa riguna manya-manya ba, a'a, shi malami akan gane shi daga aikin malantarsa kawai. Akan gane malami a bakon bai taba zuwa gurin ba, in ya je zauna inda malamai sai ce ka ku wancan ba ban zaki ba, akwai abin da ya sani. Domin za su kula da irin zamansa da irin kawaicinsa da kuma zamanin da wani zai kullo da irin magana da zai masa, da kuma zamanin da wakacin addini zai, ko ya tashi kama ruwa, ko ya tashi tambayar wani abu, ko ya tashi yin alwala, ana lura da shi, balle kuma a je yin sallah. Dama asirin mutum baya tonuwa, wanda ya yin tambaya sai an je za a yi addini tukuna. Kana ganin sa da rigar fan 100, sai ya dawo kuma mai suwaita da wando ya fi daraja, saboda bai san abin da yake ciki ba, abin da Allah ya yi shi dan shi ma bai san shi ba. To kuma ka ga ina girma. Dama Allah ya ce inna akramakum inda la atqikum. To jama'a, mu da gaske a nemi sani, mu dinga ƙoƙari. Ka gani, wato yau ma na biyo ta wata makaranta inda Malam Muhammad yake karantarwa, na samu samari yan shekara 30 zuwa 31 zuwa 33, wanda irin su yanzu haka suna can suna kallon karna a Suleiman sun biya kuɗi. Amma waɗannan da suka san ciwon kansu suna neman su san menene Allah ya halicce saboda shi, me zai gyara musu rayuwarsu ta duniya, menene kuma zai jawo musu abin da zai kai su ga Allah su samu sakayyar da Allah yake alƙawarin nan. A nan a neman sani a nan yake gane wannan. Kuma ka gani inda muka keto nan karatun Alƙur'ani ne, mutum ne gashi nan ya fi 300 a gaban da Alƙur'ani ba abin da suke karanta. To me wannan daɗi? To abin da shedan baya so da shi da nasara kenan. Yanzu su kuma nasara in sun ga wannan, da wanda ya amince wa nasara, in ya ga kamar mutum 300 nan suna ta karanta Alƙur'ani, sai kuma suna ta karanta ilimi suna nema, su ko banda bakin ciki ba abin da zai kama. Musulmi kuma in ya gani farin ciki kama, wanda ko baya ƙauna Allah in ya ga wannan kuma sai bakin ciki kama shi, ya ce ka duba ka ga wannan kaza wannan kaza. To nasara kenan baya san abin da za a ce Allah ya ce ai kaza gashi ana yi, Allah ya ce a bar kaza gashi an bari. In nasara ya ga wannan, shedan faran da aka ce an saukar da aya tuba, shedan duk duniyar nan sai da ya kaure ce ina ihu. Tuba da Allah ya ce in mutum ya tuba daga aikin laifin da yake mun, ko da aikin laifin ya cika sama da ƙasa, zan man gafara. Shi dan malam zamanin nan shi Iblis da kansa sai ya dinga yawo a duniyar nan kudu da arewa gaba da yamma, sai da ya kore duk faɗin duniyar nan da tsawonta, yana tsalle yana faɗuwa yana ihu, har ƴaƴansu shedanu suka ce baba me ya dame ka? Yace Ubangiji ya saukar da wani abu wanda duk tunda ake sauke-sauken da mala'ika yake bai taɓa saukar da abin da yi min ciwo irin wannan ba. Da a ce Allah ya ce zan mutu kamun ranar tashi alkiyama, da sai mutu yau. Yace bakin ciki da ya kashe shi. Suka ce menene? Yace Ubangiji ne ya ce duk aikin saban da bawan Allah ya aikata, in ya ce ya tuba zai masa gafara ya sashi aljanna. Yace to in ko haka za a yi, shi Iblis da wa zai zauna a wuta kuma? Shi so yake in an dinga sako karatu ba zai samu abokan zama a wuta. Ka gani shedanu ƴaƴan suka ce baba in dai dan wannan ne hutar da zuciyarka, wannan bai zama abin da za su yi kuka ba. Yace dan me kuwa zai maganin wannan abu? Suka ce mu za mu taimake ka duk inda ƴaƴan Adamu suke, ma je ma sa musu kin tuban kuma a zuciyarsu.
Sai mutum na saɓan ya ce ai ga kanan ubansa nan, ko ga kan ubansa nan, ko ga yayan ubansa nan, ko ga kakansa nan ma, ai su yan yara ne, sai ki tuba sai ya girma tukuna. Bai kai ga girman yadda yake zaton ba kuma sai mutu. To in ya mutu akan aikin kuma, to kaga wannan ya shiga hatsari, Allah ya kiyaye mu. To shine yanzu kaga shedan din da ya rinjaye mutane, sai ga mutum gashi tun yana yaro ɗan shekara 25 yake aikin kuruciya har ya kai 30, 35 har 40, kuma furfura ta soma kullo masa, amma yana nan yana cuɗanya da yara ɗan shekara 20 a gidan shashanci. To me wannan gafala? Ga farin gashi an aiko maka dan ya ma wa'azi. Ai farin gashi wa'azi ne, jakada ne na Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim cikin annaba shine farkon mai farin gashi. Da ya ga furfura ya ce Ubangiji wannan wani irin gashi ne haka? Yayye ya goge ya goguwa, ya ce Allah ni ban san wannan gashi, ban taɓa gani ba. Ya ce Ibrahim ai wannan shine furfura. Ya ce furfura kenan? Ya ce me dalilin ka Ubangiji? Ya ce saboda kar ka sake na aiko maka da mai wa'azi, ka san lalle ka kusa mutuwa kuma kai tanadi. Ya ce Allah na gode ma tun da ka bani mai tuna mun ba zan mutu a rashin sani ba, Allah na gode ma. Sabanin mu kenan. Mu yanzu saboda son duniya da mutum ya ga furfura ta so ya fitowa, dama duk kwana uku ga wanzami zai kankare maka kar a gani. Sai zo ya kankare wai kar a ga ya yi furfura, a ce a ashe ya kusa mutuwa. San yarinta. Washe mai wa'azi ce ko ka kankare wata za ta fito a gurin. To saboda haka jama'a duk mutumin da kaga yana yin abu tun yana da shekara 20 ya kai da 5 har ya kai kuma ga farin gashi yana cuɗanya da samari, to wannan ga falalle ba kamar sa. Allah shirye mu. To, me kace?
قال نكروا لها عرشها ننظر تهتدي أو تكون من الذين لا يهتدون.
Da Annabi Sulaiman ya ga gadan nan gashi a gabansa, zamanin nan sai ya ce da mutanen gurin, ya ce abin da nake so da ku na kiru laha arshaha, a jirkita kamar gadan nata, ai gayyiruhu ku canja mar kama ila alin tana kurhi idza ra'atu, yadda za ta ce ba gadanta ba ne in ta gan shi. Manzura mu kuma saurara a ta tadi za ta gane gadan nan nata ne aka kawo shi, am ta kunu min allazina la yahtaduna, ko za ta zama cikin waɗanda kamar ba su taɓa ganin gadan ba ma. Eh? Allahu akbar. Kaji Annabi Sulaiman yana so ya jarraba ta. To gadan da ta baro ita ko an ce nata ne da kanta ma za ta yi mamaki. Abin da ta kukkulle haka, ita gashi kwana 60 tana tafiya, yanzu kuma a ce ga gadan ta ya riga ta gida da ya aka yi haka. Tana mamaki wa ma zai iya ɗauko gadan. Kasada bi zalika iktibari aqaliha, Annabi Sulaiman ya nufi wannan jarraba ta ne saboda ya ga irin hankalinta, lima qila lahu, domin abin da aka ga Annabi Sulaimana inna fihi shay'an, akwai wani abu cikin gadan, fa gayyaruhu bi ziyadatin, idan an ga wani abu manya manya sai Annabi Sulaiman ya ce a yayyage, in aka yayyage sai aka yan kanana kuma a sa, inda kuma aka ga adan yan kanana ne sai ce a cire, sai a cire, sai a sa manya manya, inda ja yake kuma sai a sa kore. Duk yasa aka tantance a gadan kama ta ado amma ba ta girma ba. Yace bari ta zo, in ta zo ta gane, domin an ce ga ta nan a bayan gari ta iso. To, Allahu akbar. To me kace?
فلما جاءت قيل هكذا عرشك قالت كأنه وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
Zamanin da ita Barkisa ta iso garin kuma, falan ma da yayin da ta zo kila laha sai aka ce mata, a haka za a shiki, yanzu wannan haka gadanki yake Barkisa, irinsa kenan, a misulu ha za a shiki, a can garin ku irin gadan sarauti, ke ma kina da irin wannan gadan? Aka nuna mata gadan nata fa. Aka ce a garin ku kina da gado irin wannan? Qalat, sai Balkisa ta ce ka annahu huwa, kai, ta ce wannan gado ku sai ka ce shi. A tudu da girma da faɗi ta ga daidai da nata, amma irin liƙe-liƙen adam kuma ta ga ya canja, ta ce kamar shi kuwa. Ka san mai mulki Allah yakan ba shi baiwa komai lalacewarsa. Ba ta ce ba shi ba ne, kar ki kasance shi ne kuma babban mai sarauta kuma ta yi ƙarya. Ba ta ce kuma shi ne bakar kuma ko ba shi ba ne ki ƙarya. Sai ta ce dai ka annahu huwa, kai ka ce gadan nawa ne ma kamar irinsa. To, ba ka ba. Ta'arafatu sai ta gane shi, da ta duba da kyau sai ta gane ashe gadanta ne. Wa shabahat alaihim kama shabihu, sai ta mayar musu da amsa da yadda suka yi mata tambaya, domin suka ce haka gadanki ike, ta ce kamar shi kuwa. Da sun ce gadanki ne sai ta ce eh na wani. To su ma haka suka yi mata tambaya, haka gadanki ike, sai ta ce kamar shi kuwa.
Ka gani, mai mulki da mai mulki, ko Allah ba shi ilimi irin nasa. Kaga ta da yin magana ta fahimci manufarsu da irin tambayar da haka ta ba su amsa. Sun tambaye ta akan shakka, ta ba su amsa akan shakka. Su ko sun san gadan ne, ita ma kuma ta gane gadan ne, amma sai aka tafi da magana duka akan hikima. Manyan mutane kenan. To idh lam yaqul a hadha arshiki, da Annabi Sulaiman ya ce wannan gadanki ne, sai da ce eh shi ne. Annabi Sulaiman bai faɗa haka ba, sai ce kamar wannan ku shine, ita ma sai ta amsa da irin wannan. Walau kila hadha qala na'am, da ya ce wannan gadanki ne, sai ta ce eh kawai. Ka gani. Qala Sulaimana, annabi Sulaimana lamma ra'a laha ma'rifatun wa ilman, yayin da ya ga mace ce mai lura da gane abu mawayaci ga kuma ilimi na gane irin matambayar da ya mata ta bashi amsa da irin daidai tambayarsa da kuma irin yadda aka cancanta kamar gadon amma ta gane. Da Annabi Sulaiman ya ga irin wannan hikima, wa utina ilma min qabliha, kuma sannan an zo mana da ilimi min qabliha kamun ta zo na sanin gadanta yana can da yadda kuma zai zo, wa kunna muslimina. Allahu akbar. Wa utina ilma, ita wannan Balkisan ta faɗa haka fa, tace an je mana da ilimi min qabliha, tun gaban wannan gadan bai zo nan ba. Wa kunna muslimina, ai mu mun kasance masu jawuwa ne, tun tuni muna so mu musulunci amma ba mu samu dama ba ne. Tana ga Annabi Sulaiman haka. Ka gani. To me tace?
وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين.
Eh, wa sadda haka ce ma kana ta'budu min dunillahi, abin da ta kasance tana bauta wani Allah da can a garin su, sadda ha ibadatillah shine yana ta bauta Allah. Innaha ita dai Balkisa kana ta kasance min qaumin kafirina, tana cikin mutane makiya addinin Allah masu bauta wa gumaka. Saboda haka bata yadda ta bauta wa Allah shi ɗaya ba, domin su waɗancan mutanenta in ta za ta bauta Allah ba za su yadda ba. Saboda haka ita kuma akan ba su yadda ba ta rasa mulki, to gara ta bauta gunki kuma. To me tace?
قيل لها ادخلي الصرح فلما رأته حسبته لجة وبيضت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير.
Ka gani ba, zamanin da ta zo kuma ta gama gaisa da Annabi Sulaimana, sai Annabi Sulaimana wato akwai wani bene wanda aka yi shi da karau, irin karau ɗin kuma da aka narka da abu iri iri. Sai Annabi Sulaimana ya ce to ai maza ka je a abin da yasa ya haɗa ta da aljani. Idan ba ku manta ba jiya kun ji asalin dai Balkisa yadda take, wato rabi da rabi ce. Ubanta sarki ne, da ubanta ya sarauta yana da 'ya'ya 40, kowanne sai da ya sarauta. To ita ce ƙarshen gadon sarauta a cikin sarauta gidan. To zamanin da yake shi uban mafarauci ne, sarki ne, amma ra'ayinsa mai sha'awar farauta ne. To in ya je daji farauta sai kan ga bareyi, idan ya ga bareyin nan, in ya ga wata da wani abu wata ya saba da bareyi bai saba ganin sa ba, sai ya ƙyale ta. Ashe in ya ga hakan nan aljana ce. To shi sarkin aljan wata ran ya kullo ce masa kai sarki, ya sunan ka? Yace suna na sarki Shahilu. Ya ce masa kai kuwa sarkin ina ne? Ya gaya masa. Ya ce to kai ku ka daɗe kana yin afuwa ga jama'a ta, in sun zama barewa ta kama su ka suke su. Wannan alheri da kake mun ya yi mun daɗi da kyau, saboda haka ina da ƴata, ni sarkin aljan ina da ƴata budurwa, in kana so in auren maka da ita. Shi kuwa sarkin nan mutum ne. Sai ce tun da kai mun izini ina so mun in dai ta so ni mutum. Yace za su so kamar in nace maka ta aure ka. Shikenan ya kirawo ta, ya ce mata wanta tace na'am, ana ce mata Raihanatu. Yace zan aura miki sarkin nan amma ɗan adam ne, kin yadda? Ta ce na yadda. Shikenan sai ya ɗaura musu aure. To yin auren nan da sarkin nan da aljanar Raihanatu sai aka fi Balkisa. Saboda haka ashe kaga ita tunda uwarta aljana ce ba za ta ji tsoron aljani ba. Saboda haka Annabi Sulaimana da zai sa a kai ta masauki, saboda ilimin da Allah ya bashi ya gane duk surarta, ya san tana da jinin aljanu a jikinta. Sai ce da wani aljani ya ce mata ka je ka kai ta cikin farfajiyar can, wato rufin bene, kawo da ita bene ta huta kaɗan. An gina benen ne kuwa min zujajin abyadun, wato da farin ƙarawa ka gina shi, shafafin ta ta huma'un. Ka ji ba yanda Annabi Sulaimana ya mata azabun jarun fi samakun isnarahu Sulaimana. Ka ji irin aikin mulki kuma. Lima kila lahu inna saqaya wa gadamai haka gadamai himari, wato an kawo masa labari aka ce Ita Balkisa fa sawayenta irin sawayen jaki ne. Aka ga Annabi Sulaimana. Aka ce sawunta kofato ne da shi kamar jaki. Ya ce to ya zan yi in gane wannan irin sawaye kuwa? Dan ita mace ce mai mulki, bai kamata ta zo ta bakunce min tona mata asiri in ce in ga ƙasar su ba. Wannan bai dace da ni ba. Annabi Sulaiman ya ce kuma in kira wani cikin jama'a ta in tambaya ba zai gaya min ba saboda ita yake tsoro ba ni ba. Ya ce ya zan yi? To ashe kamun ta zo Annabi Sulaiman da aka yi wannan benan da aka yi shi sai aka zo wato ƙasa da benan rufin da za a yi a ɗora benan a kai, ɗakin ɗin da za a zuba sai aka zuba da ƙarau, wato kamar abin da ake yin kwaf ɗin nan gilas, aka yi da gilas fari sal gilas ɗin mai hasken gaske, aka yi shi da kauri, sai aka a ƙarƙashin sai aka kawo ruwa aka zuba daga soro na ƙasa, aka cika da ruwa, sai aka tsaga ruwan yana gudu, aka ka kifi kuma aka cika a ciki, aka lele har inda kafar bene, duk inda kafar benen take wato ƙarau ne, kuma ƙarƙashin ana ganin kifin yana ta yawo, ruwan kuma na ta kwarara. Haka yi wannan hikimar, ya ce ta nan na gane irin sawun nata ai. Ka za ka yanki zamanin da ta zo, falan mara atu hasbarhu lujjatan min alma'i. To yayin da ta zo za ta taka wannan kafar benen, to da karau aka yi ta. Ka san idan ruwa a karau ne dama ruwan sai ka ga karau din ya bata kamar duk ruwan ne gaba ɗaya. Da ka ɗora gilashi akan ruwa sai ga ya saje da ruwan gaba ɗaya. To ga motsin kifi kuma tana ta ga ina tsalle yana yawo a ciki, sai ta ga haka. Da ta gani sai ta zaci ko zurfin ruwa ne gun nan, Suleiman ya ce ta shiga ne. Ko ruwan zai kama ta iya gwiwa ko iya cinya, kada zannuwanta da rigunanta da ta sawo na alfarma su jiki. Wa kashe fat an saƙaiha, sai ta tattaro rigar sai ta kawo ta har sama da idan sawunta, saboda ta yi imani ruwa za ta taka kuma ashe karau ne. To tattare wannan da ta yi, Annabi Suleiman sai ya gama gangamar, kaga ya gani a ta hanyar hikima. Bai ce tuɓe ba, bai sa wani dabara, ga shi dai Allah ya nuna masa ta hanyar ilimin. Sai ta ce ruwa za ta shiga. Lita hura domin ta kutsa ta wuce ruwan. Wa kana Sulaimana, yayin da take hawan kuwa Sulaimana yana zaune ala saririhi akan gadansa. Dama da ta je za ta hau da ya ce da aljanin ke ta hau. Yana lura, yana lura da ya ga ta je gurin sai waiwaya a hankali yana satar kallo, sai ga ta yayo rigar har iya da sawu, to sai ga kuma sawu. Shikenan. Fara'a ta tsaya kadamaya sanan, sai ga ashe da sawun nata da diddigenta kyawawa ne sabanin abin da aka gaya masa. Sai gansu masu kyau ne. Tabi'at ita kuwa yayin da ta ga wannan abu na ruwan nan malam da kifa yana yawo sai ta tsorata. Ba akbar. Wadannan annaha qasada biha la garaku, tace wata kila wannan sarki saboda shi ne bin addinin Allah ne, mun muna bauta wa gumaka, ko kuwa shirya mun wannan ruwa ne don in zo dama in na zo in taka nufi a ciki. Tana jin tsoro. Falam yakul laha buddu min imtisal al-amri, amma ba makawa kuma ta hau nan gurin, domin ita sarki ce. Sarki kuwa in ka ga yana jin tsoro bai cika sarki ba. Kaga sarakunan mu na yanzu ma akwai wanda makaɗansu suke zuga sai ya faɗa kan kogi, ya faɗa cikin ruwan. Su bare sarauta irin tata ba makawa ta shiga nan, dai in ta tsaya to bata isa sarkin ba kenan. Sai ta shiga duk da tsoron da take ji kuma. Allahu akbar. Wa kashafa an saqaiha. Falamma alima zalika sarafa basaruhu anha, yayin da Annabi Sulaiman ya san sawunta mai kyau ne da ƙawahuwan nata, sai juyar da kallonsa kuma sai daina kallonta. Mumarradun min qawarira, an lele wannan ɗakin gaba ɗayansa da ƙarwa ka gina shi. Allahu akbar. Asifatu aula li sarhi wa qawlu min qawarira sifatun thaniyatu jamu qaruratu mumallatu wa min al-amradu lil to me kace a gaban?
قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Allahu akbar. Kaga zuwanta ya ja mata alheri kenan. Ai wada aha ila islam da ta hau wannan gurin wato ta sako Annabi Sulaimana sai ya ce mata to ke Balkisa, ta ce na'am, abin da nake so da ke ki yarda da Allah ɗaya ne, ki yarda Allah shi ya halicce ki, shi ya halicce mu, shi ya halicci komai da komai, kuma ki tabbata babu abin bautawa da gaskiya a samu alherin bautar sai Allah. Ki kuma imanin ni Sulaimana annabin Allah ne kuma ni manzon Allah ne. To in kin wannan imani za ki shiga addinin musulunci irin nawa. Abin da na kira ki kenan nake son shawara da ki. Zamanin kuma ita sai ta yadda.
Sai ta imani, dama Ubangiji ya rubuta ta aljanna ce. Sai ta imani. Qalat, abin da ta gaya masa da ta amsa kiransa, sai da ce rabbi ya mahalicina, inni zalamtu nafsi, cewa ni na cuci kaina, na zalunci kaina, bi ibadati gairika, na bauta wani ka Allah ba kai ba, na cuci kaina a da can. Amma a yanzu wa salamtu ma Sulaiman, na miƙa wuya na ga Allah, amma tsanin miƙa wuya na ga Allah Annabi Sulaiman, duk abin da ya ga mun na yadda, na yadda lillahi rabbil alamin, na yi wannan musulunci saboda Allah Ubangiji komai da komai. Wara da an yi tazawwajaha, daga nan Annabi Sulaimana da ya ji ta yi kalmar shahada ta yarda da Allah ɗin nan, to zamanin nan kuma sai nufin ya sha'awar ya aure ta. Takariha sharu saƙaiha, amma kuma a zuciyarsa sai ya ki irin gashin da ya gani a matsayin mata. Fa aliman lahu shaytanun nawrata, Allah akbar, azalar biha. Sai iblisai suka kawo wani irin abu kamar farar wuta, sai suka sa a gurin, sai gashin ya zube. Wato domin tana da gashi a idan sawu, ashe dama tsegumin da aka zo aka ce kofato ne da ita, ba kofato ba ne, wani gashi ne a idan sawun take da shi mai yawan gaske, saboda ita yar aljanu ce, wajen dangin uwar ta biyo a nan wajen. To Annabi Sulaiman sai ya ki wannan gashin, ya ce to kada in dinga ya fa ƴaƴa kuma duk da gashin abin nan, gashin idan sawu a ce ba ƴaƴana ba ne. Sai shaidanu suka gwada mar wannan, suka ce ga abin da za a shafa, sai gashin ya zube.